Ba Sakiru. Yanzu ka soma ADD ADP alkhairi daga amsa Kano ta motsa, eh eh, daga motsawar ka Kano ta canza mata da
To, zan sake maimaita don na sha faɗa. Da farko, mutane ba sa tunanin mecece kaddara a rayuwa. Kowaye kai, mai kuɗi ne kai, talaka ne kai, basarake ne, kowaye, baka wuce kaddararka ba. Lokacin da aka ga wannan fina-finan nawa cewar ina rawa a gidan gala, kowa ya san ba na gari. Na yi doguwar tafiya, amma mutane ba su yi tunanin a'a, ya iyalina suke, yarana suna zuwa makaranta, ba sa zuwa, sun ci, ba su ci ba, ba wanda ya wannan tunanin. Amma lokacin da na samu wani itifila'i, ina so in dawo gida, domin duk inda muka haɗu da mutum zan ce yi min addu'a, burina in dawo gun iyalina. Lokacin da na fara ƙoƙarin dawowa gun iyalina, sai na samu da ciwon zuciya. Duk sanyi sai na fito waje na zauna, daga ni sai gajeren wando sai singlet, ba na jin wannan sanyi, numfashi na yana toshewa. Ba ni da kowa sai Allah. Lokacin da na dawo, na je asibiti, an gwaggwada ni, ana buƙatar kuɗaɗe wanda ba ni da su. Na san idan na yawa mutum ɗaya magana, da gudu zai ɗauki wannan kuɗin ya ban, amma sai na ji nauyi. Shine Ali Nuhu. Lokacin da muka haɗu a Kaduna, ya kalli wayar hannuna, ran shi ya ɓaci, ya ce Allah ya sauwaƙe a ce muna raye muna duniyan nan, wannan wayar ita ce a hannunka. A nan take ya waya aka kawo min wayar. To, wayar da ya bani da kwana 4 rashin lafiya nan ta same ni, ita na saida na fara yin wasu jinyoyi. Sai na ga ina jin nauyi in koma in sake gaya masa ya taimaka mu. Gaskiya na ji wannan nauyin fiye da kima. Lokacin da na fito ina neman taimako, na je gun Rarara, alhamdulillah ya bani 20,000. Bashir Mai Shadda ya ban 20,000. Abdul Ahmad ya ban 15,000. Kuɗin da nake nema a lokacin 265,000. To, ina gida, yau sauƙi, gobe ba lafiya. Sai yaran nan suka zo suka same ni cewar dan Allah da Annabi, sun rubuta sunana a babban bako wanda zan kai musu ziyara, za a buɗe gidan wasan nan. Nan take suka bani kuɗi naira 150,000. Ni da nake cikin lalura na rashin lafiya, na ga wannan kuɗin don in wa kaina magani, sai na karɓi kuɗin. Kuma na je ina zaune, suka gama duk abin da za su yi. Akwai wata tsohuwar waƙa ta Lelisko Bazar Kowa wanda ya hauta. Suka nemi dan Allah dan Annabi in kwatanta wa yaran saboda ba su san waƙar ba. Sai na hauta. Kwana 2 muka yi, na yi kwana ɗaya. A na kwana 2 aka zo aka sa waƙa Hamisu Breaker Mai Tafiya. Wannan na nuna musu ga yadda za su yi demonstration ɗinta. To, kasan ɗan adam yadda yake, mutane suka watsa nan abin a social media, ya zama ruwan dare. Masu zagi, masu tsinewa, duk suka zo suna ta yi. Wanda ba su yi tunanin kamata ya sita me yasa ko me ya kawo haka. Kamar yadda na faɗa a baya, ba wanda ya wuce kadarsa. Amma da wanda ya zage ni da wanda ya ɗora, Allah kakka bari mai shari'a da su a gabanka, na yafe musu. A yanzu haka maganan da nake da kai, ko in ce ina ga jama'a.
Ina fama da wannan lalurar. Duk lokacin da ya tashi, in magani na ya ƙare, in ba ni da kuɗi, akwai waɗanda nake kira kai tsaye, kamar Aisha Humaira, wannan yaron Abale, Daɗi Hikima, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya na fara fim ne